In ji ministan. Abin lura a nan, in ji minista Manjo Janar Muhammadu Tumba, ministan cikin gida. Ya ce tun da muka kama mulkin ƙasar nan, babu wani rashin adalcin da muka yi wajen kama wannan ko kuma wancan. Ba mu taɓa cewa a kama wannan a saki wancan ba ko kuma a'a ba da wani ba da wani ba. Don haka, a wannan shekara ta 2025, mun sa an yi bincike a cikin ƙananan hukumomi da kuma gundumomi domin gano waɗanda suka handame kuɗaɗen ƙasa. Bincike wanda mun kai aƙalla an yi guda 25, in ji ministan. Kuma adadin kuɗaɗe waɗanda aka samu aka karɓo daga hannuwan mutane sun kai kimanin miliyar 3 na sefa. Amma duk da haka, ministan ya ce magajin nan gari daban-daban na ƙasar nan sun koka akan matsalar jinkiri na zuba musu kuɗaɗen alawus dangance da arzikin ƙarƙashin ƙasa da ake haƙowa a cikin ƙasashen nasu, a cikin yankunan nasu. Saboda haka wasu sun ce yau shekara 4, wasu sun ce shekara 5 kenan suna jira, har ila yanzu gwamnati bata zuba musu ko anini ba. Minista ya ce to mun sani jihar Agadez dai dangance da sha'anin uranium akwai alawus ɗin da ya kamata a zuba mata, kuma kuɗi ne maƙudai masu yawa. A yanzu haka dai gwamnati ba ta da halin zuba waɗannan kuɗaɗe ga baki ɗaya. Amma idan al'amarin ya warware nan zuwa gaba za a biya su kakab baki ɗaya dangance da sha'anin uranium. Amma a waɗansu sauran jihohin akwai waɗanda an zuba musu, sai dai kuɗin suka bi wata hanya suka sulale. Shi yasa ministan ya ce gwamnati ta kafa sharaɗi. Sharaɗin shine abin da ake buƙata daga farko shine idan aka ba da waɗannan alawus na arzikin ƙarƙashin ƙasa da ake haƙowa a cikin yankin, to su shugabanni na ƙananan hukumomin su amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen gina azuzuwa na karatun boko da gidajen likita da dai sauran abubuwan da ke ƙara al'umma gaba da kuma ci gaban jiha ko ƙaramar hukuma. Hakika, minista ya ce ire-iren waɗannan matsaloli na handame waɗannan kuɗaɗe ko sai da filaye da dai waɗansu almundahana da ake yi da dukiyar ƙasa abubuwa ne waɗanda suka zamo ruwan dare gama gari, sun watsu ko'ina a duk faɗin ƙasar nan. Kama daga nan Yamai, Maraɗi, Zandar da dai sauransu, inda ake samun matsalar handame dukiyar ƙasa ta hanyar sai da waɗansu filaye na gwamnati ba kan ƙa'ida ba. Misali, a nan babban birnin Yamai, ministan ya ce an sake sai da filayen da ke gefen na hilin jirgi sama ga waɗansu mutane masu zaman kansu, an kuma saɓa doka, babu wata ƙa'ida da aka bi a kai. Sannan akwai misali mai ban tsoro, in ji ministan, shine na Walalewa, inda kuɗaɗen alawus da gwamnati ta zuba ma wannan ƙaramar hukuma ta Walalewa, maimakon a yi amfani da su wajen gina ma yara matasa azuzuwa na karatun boko, to sai aka handame su aka bi wata hanya da su suka salwanta. Duk da cewa kowa yana gani ƙarara yaran suna karatu cikin azuzuwa na kara da zana. Amma wakilai na ƙananan hukumomin ba su tausaya ba, ba su dubi wannan ɗin ba, suka handame waɗannan kuɗaɗe na alawus kakan baki ɗaya. Ministan ya ce ire-iren waɗannan halaye su ne cilas sai an kawo gyara, sai kuma an hukunta dukkanin waɗanda aka kama da ire-iren waɗannan laifuka saboda sauran jama'a kada su sake faɗawa cikin wannan ruɗani a nan gaba. A tambayar da ta shahi tsarin ƙarfafa matakan tsaro da kuma shirye-shiryen ƙara adadin jihohi daga 8 zuwa 16, ministan ya bayyana cewa wannan wani hange ne na nesa. Amma akwai tsari wanda gwamnati ta yi, wanda daga farko dai a gajeren hange, ministan ya ce za a yi ƙoƙari ne a samar da jami'an tsaro guda 9,000 waɗanda za a tura su a sassa daban-daban da su da kayan aikinsu da makamansu. A matsakaicin lokaci kuma za a yi ƙoƙarin zamanantar da dukkanin kayan aiki da na yaƙi na jami'an tsaro ta hanyar samar da jiragen sama maras direba da kuma kayan tsinkayen maƙiyi ko da a cikin dare ne. Bayan haka akwai tsarin kusantar da hukumomi ga 'yan ƙasa, ko kuma 'yan ƙasa su zamanto gab da hukuma ko kuma ofisoshi na jami'an tsaro. Wannan ɗin kuwa a nan ne minista ya ce aka yi nazarin ƙara adadin jihohi, wanda daga jiha 8 a nan gaba ƙasar mu Nijar za ta ƙumshi jiha 16, kamar misali ire-iren su Tilliya, domin ƙara kusancin iko ga jama'a. A cikin dogon lokaci kuwa hangen da gwamnati ta yi, in ji ministan, shine na ƙoƙarin girka tsarin samar da 'yan leƙen asiri masu zurfin karatu waɗanda suke da bak da ƙarin karatu na shekaru 6 zuwa 8. Ministan ya ce a halin da ake ciki yanzu akwai mu da abokan hulɗa waɗanda suka ba mu guraben karatu na burs-burs da dama waɗanda za mu iya aika matasanmu su je su zurfafa iliminsu domin su zo su kare ƙasarsu. Sannan ministan ya ce wajibi ne a girka tsarin Tabbatar ma ƙasarmu Nijar cin gashin kanta da kanta. Ministan ya ci gaba da cewa ɗaukan matakan rigakafi da kuma mai da martani nan take na daga cikin matakan da suka wajaba a ɗauka a nan gaba. Maganar hulɗa tsakanin ƙasarmu Nijar da kuma sauran ƙasashe na AES, cewa da Mali da Burkina Faso. Ministan ya yi bayanin rundunar jami'an tsaro ta ƙawance da aka girka tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Minista ya ce runduna ce wadda a halin yanzu take ƙara samun ƙaimi da kuma ƙarfi, kuma take da dama da izza kutsawa a cikin waɗannan ƙasashe a kowane lokaci domin tabbatar ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan haka akwai musanyar fasahohi da ake yi tsakankanin 'yan sanda na leƙen asiri da kuma na sintiri tsakankanin waɗannan ƙasashe guda uku. Sannan an yi tsari na musamman domin toshe duk wata hanyar samun kuɗaɗen ta'addanci ga 'yan ta'adda. Daga cikin hanyoyin akwai rufe wuraren ginar zinariya saboda a hana su waɗannan 'yan ta'adda samun kuɗaɗen sayan makamai da kuma ci gaba da wannan ta'addanci da suke yi a cikin ƙasashenmu. Ministan ya ce bayan haka za mu matsa lamba sosai mu sa ido akan iyakokin ƙasashen nan namu, Burkina Faso da kuma Benin, musamman yankin Nadu da kuma iyakarmu da Malanville. Akwai kuma tsari wanda aka yi akan masu haƙar zinariya waɗanda su kimanin guda 6,000 da aka lissafa, to za a yi ƙoƙarin kula da su, kiwon lafiyarsu, iliminsu da kuma ba da kwangila ta ruwa da dai sauran yadda za a yi tsarin da gwamnati za ta iya ta samu amfani sosai, kuma su magina zinariyan za a kare lafiyarsu da kuma mutuncinsu. A tsarin garkuwar ƙasa da kuma shirin kota kwana, a nan ministan ya ce ana buƙatar tabbatar da cikakken tsaro a lokacin damana saboda ba da dama ga manoma da ma makiyaya ga baki ɗaya su samu su gudanar da ayyukansu na daji a cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Sojoji na iya rikiyar manoma zuwa gonakinsu ko su kasance suna sintiri da larwai a kowane lokaci, abinda zai kwantar da hankalin manoma su yi aikinsu a tsanake. Bayan haka akwai kira na musamman domin ba da haɗin kai da goyon baya.